A ƙarshe, saboda lokaci, don Allah bari in ja hankalin iyayenmu shugabanni, musamman 'yan siyasanmu na Najeriya da iyayenmu malamai. Mun ga irin yadda aka yi ɗauki ba daɗi a wannan siyasar. To sakamakon ɗauki ba daɗin da aka yi, in kun lura abubuwa uku sun shigo mana. To muna kira ga shugabanni su yi la'akari da abubuwan. Ta dalilin wannan siyasa da aka yi a wannan zamani, harkar ƙabilanci ya shigo. Ta dalilin wannan siyasa da aka yi a wannan zamani, harkar addini ya shigo. Ta dalilin wannan siyasa da aka yi a wannan 2023 ɗin nan, harkar ɓangarancin kudu da arewa ya shigo. To ina tabbatar ma manyan 'yan siyasan mu shugabanni, ku yi gaggawa, ku yi dabara a matsayinku na shugabanni, ku san yadda za a gusar da wa'innan matsalolin guda uku. In aka bar su ba a gyara ba, to an ɗauko tushen abin da zai rusa ƙasar nan. Su Sardauna sun daɗe suna amfani da wani language, sai su ce arewa, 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 arewa. Suna sane da cewa a arewan nan muna da Kiristoci. To maimakon su yi maganar musulmi ko musulunci kaɗai, sai suka ɗauki language ɗin arewa, arewa, arewa. Duk wanda yake ɗan arewa, musulmi ne, Kirista ne, pagan ne, da an zo ana maganar arewa sai ya ɗauka shi ma yana ciki. To da zaran mun ɗauki maganar addini muka cuso cikin harkar siyasa, to mu ɗinnan mun san rauninmu. Yanzu kun ga unguwan nan, mafi rinjayen masu gidaje a unguwan nan musulmi ne. Za ka iya ganin mutum musulmi ya gina gida na miliyan 250, amma ba yi da dabulbaro ta miliyan 1.5 wanda in ɓarayi sun kawo farmaki zai ɗauko ta ya kore su. Amma za ka ji yana ikirarin Allah ya kawo fitina, Allah ya kawo bala'i. Amma duk wa'inda suke ba mu ba, abokan zamanmu na Najeriya, duk wanda ka ga ya zuba kayan miliyan 5 ko 10 a shagon shi, yana da AK-47 wanda in an kawo mai hari zai iya kare kansa. Haka fa muke. To mu yi ƙoƙari da wuri-wuri mu gyara wannan. Mun ta kira, mutane sun kasa fahimta mu, amma bari in ba mu nukuɗa ɗaya yanzu wadda ta taso mana kuma ku farka. Yanzu ga nan a majalisa ana kokowar zaɓen Senate President. Ana ƙoƙarin zaɓen Senate President. In ba Allah ya mana gyaɗar dogo ba, in ba Allah ya taimake mu ba, ƙarshen ta Senate President ɗin da za a zaɓa, Kirista za a zaɓa. To idan an zaɓi Kirista, kai musulmi ko ku 'yan siyasa ko ku manyanmu, kun san cewa ana cewa three arm zone. Wa'innan ɓangarori guda uku, ɓangaren shugaban ƙasa da 'yan majalisa, ɓangaren shugaban ƙasa, ɓangaren 'yan majalisa, ɓangaren shari'a, su ne fa suka haɗa suka zama hukuma a ƙasan nan. To yau in aka zaɓi Senate President wanda yake ba mu ba, kai ka san bambancin Senate President da Vice President kamar bambancin sama da ƙasa ne. Don Senate President da 'yan majalisu wa'inda suke nan su suke doka, su suke tsare-tsare. Wani ƙwararren ɗan siyasa ya gaya min inda za a zo ana so a yi making policy a majalisa, to Senate President shi ke chairing na abin da za a yi. In aka zo kuma za a ɗauko daga majalisar wakilai, deputy speaker ake ɗaukowa. Za a sallah a majalisa lokacin da wasu 'yan majalisar namu sun fita sallah, daga nan ma ba za su dawo ba, don mafi yawancin wasunsu ba mu suke wakilta ba, kansu suke wakilta. Da wannan dalilin za a yi ta abubuwan da za a wance kalar da mu, amma mu kuma muna nan muna faɗa da juna a tsakaninmu. Allah ya sa mu gane mu gyara.